Rahim. Yan uwa, muna farawa da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuka gani a rubuce, Allah ka tsine wa Fasto Garba wanda ya ci mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma in ce wanda ya ci mutuncinmu. Wannan tsinanne da kuke gani, gashi nan kamar yadda kuke gani, Allah ƙara tsine masa albarka. A dalilin da yasa muke sa hotonsa, saboda duk wanda ya gan shi, ko da a hanya ne, ko da a mota ne, ko a kasuwa ne, ko a wani gari ne, in dai ya gan shi ya gane shi, to ya ba da ko ya kai shi lahira ko su yi mutuwar kasko, ya kai shi jahannama, shi kuma ya tafi aljanna saboda kare martaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dalilin da yasa muke kafe hotonsa dan a gan shi da kyau a gane shi. Muna da maganganu guda biyu. Na farko, kamar yadda muka faɗa, wallahi an iso jallayi. Shi lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yan uwa, ba siyasa a ciki, ba ɗaga ƙafa, ba kunya, ba alfarma. Duk abun da za ka yi a duniya, kana iya yin kunya, kana iya yin alfarma, kana iya ɗaga ƙafa, kana iya yin kara, amma wallahi, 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 banda lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce zai yi kara a lamarin manzan Allah, munafiki ne duk sallarsa. Da haka Annabi annabi ne, shi kaɗai ne. Fa Ahmadu fardun jauharun lan yuqassaba. Annabi shi kaɗai ne. Don haka kira guda biyu. Kira na farko, muna kira ga musulmi baki ɗaya, musamman shugabanninmu wanda suke da madafun iko na mulki, kuma wanda suke amsa sunan musulmi. An iso layin da su zaɓi Annabi ko su zaɓi muƙaminsu. Duk wani ɗan siyasa a arewacin Najeriya ko a kudancin Najeriya wanda yake amsa sunan musulunci, wanda yake fitowa yana neman ƙuri'armu, wanda yake fitowa idan an zagi jam'iyyarsa ko in an zagi gwaninsa yake kumfan baki, yake tada jijiyan wuya, to ga wani layi an iso, layin da ba a dikamfin, layin da ba a canzawa, layin da Allah baya sauraron wani a kansa, wanda layi ne wanda duniya da lahira ba a canza shi. To muna kira na farko ga duk wani ɗan siyasa wanda zai fito neman ƙuri'ar mu, wallahi ga kamfen na farko da za a fara da shi. Duk wani ɗan siyasa wanda yake da muƙami, wanda muna gani idan an taɓa jam'iyyarsu ko an taɓa gwaninsu ko an taɓa su, duk inda mutum yake sai an zaƙulo shi an kamo shi saboda ya taɓa musu wata siyasa su ta duniya. To muna kira gare su, yadda suka iya zaƙulo waɗanda idan an taɓa mutuncinsu ake zaƙulo su, to a zaƙulo mana wannan kafiri, a zaƙulo shi cikin gaggawa kuma a yi masa hukunci. Wannan kiran da muke yi kenan, kada wani ɗan siyasa ya kawo maganan jam'iyya a wannan lokacin. Subject matter mu a yanzu a wajen kowane ɗan siyasa, subject matter shine ina wanda ya ci mutuncin Annabi. Ba ruwanmu da wani jam'iyyar APC ko wani jam'iyyar ADC ko wata jam'iyyar PDP ko wani tarukuce, duk ba shine a gabanmu ba mu yanzu. Annabinmu ne a gabanmu. To amma mun lura cewa 'yan siyasanmu ƙarancin albarka ya shiga cikin lamarinsu. Taron jam'iyyarsu ne kawai damuwansu. Ba mu ji wani ɗan siyasa da kujerar siyasa a matsayinsa na musulmi ya yadda Annabi ya fi mar jam'iyyarsa ya fito yana magana akan wannan kafirin ba. To kiranmu na farko kenan, duk wani ɗan siyasa, jam'iyyarsa ta banza da ta wofi ba ita ce a gabanmu yanzu ba, Annabi ne a gabanmu. Musulmi ya yadda Annabi ya fi mar ransa, Annabi ya fi mar iyayensa, Annabi ya fi mar duniyarsa gaba ɗaya. Ba wai a ganka a APC da safe za a ganka a PDP. Annabin da shugaban a duk musulmi Mu mafi yawa musulmi ne, reps ɗinmu mafi yawa wannan kafirin da ya ci mutuncin manzan Allah, paston da ya za ba za mu duk mai imani ba. Ba za mu sa ba. Yadda ya zagi annabi, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya zaga, war haka da an kama shi. Da mataimakin shugaban ƙasa ya zaga yadda ya zagi annabi, wani ya zaga, da yanzu an kama shi. Da wani sanata ko wani ɗan majalisa ya zaga, da yanzu an kama shi. Yanzu ku kujerunku ne damuwanku, ba annabi Muhammadu ba. Allah tsine wannan ne musu, ba su da cikin duniya gaba ɗaya. Kun zo kuna mana taron jam'iyyu, kun bar wannan kafirin daren da kuka saba. Musulmi mu gane lalle annabi yana gaban ku. To wallahi azim muna gaya wa kowane ɗan siyasan da in an zage shi ko an zagi jam'iyyarsa ko an zagi gwaninsa yake tada jijiyar wuya, bai tada jijiyar wuya akan wannan faston ba da abun da yawa annabi ba, Allah wadaran siyasarsa, Allah tsine mata albarka ko shi waye. In an zo layin manzon Allah ba kara, in an zo layin manzon Allah ba sassauci, ba ruwanmu da wani kujerar tabban annabi. Kuna ina malaman da suke tallata musulun musulun ticket na ƙarya, mayaudara su Sheikh Sani Yahaya Jingir, kuna ina? An ci mutuncin manzon Allah, me kuka siyasa in dai musulmi ne? Ga campaign, mu ji kuma abun da suke yi akan wannan kafirin. Wannan kiran mu kujeru yanzu suke ribibin dawowa kan waɗannan kujeru. Ga abun da za su fara aiki da za su fara mana na farko. Kuma wallahi muna gaya musu, babu wani ɗan siyasa da ya isa a taɓa annabi ya yi shiru ya zo ya ce zai mana wani tallan jam'iyya na banza da na wofi. Babu wallahi, annabi ne a gabanmu kawai. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, ina kira ga 'yan uwanmu musulmi, duk inda aka tsinci wannan pastor, doka wai ta ce ba a ɗaukan doka a hannu, to dokan ta ci ubanta. Kafirin fasto ba a kashe shi ba. Duk wanda ya ga wannan kafiri bai kashe shi ba, wallahi bai da imani. Da haka maganan wai a'a ba a ɗaukan doka a hannu in ba a kashe ma uwarka ba. Yanzu idan ka zo gida ka samu wani ya yanka uwarka, ya yanka ba, dan Allah zaka jira doka? A taba annabi a jira doka? Ta ci ubanta dokar. Wallahi mun ba da rayukanmu, za mu kashe shi duk inda muka gan shi. Kuma kiran da muke, in ya so a in an taba a Sokoto da ta taba manzan Allah, an kashe banza, an kashe wofi. Sallama a kama shi a wata doka. Annabi shine a gabanmu. Don haka duk wanda ya taɓa manzan Allah ba ma jiran doka. Mun faɗa kuma wallahi muna faɗa duk inda mutane wannan pastor muke yi na uku, wallahi mun sani kiristan kirki yana baƙin cikin abun da pastor nan yayi. To kar wannan abun da wannan pastor yayi ya tsallaka ya bar.
Kirista lafiya ma irin arewa maso gabar, za ka ga garuruwan su ma ɗaya, wani wa musulmi, ƙani kirista. Za ka ba ma faɗa da kowa ba. Don haka muna kira ga 'yan uwa musulmi, kada wani ba shi yayi wannan ɓatanci ga annabi ba. Kowane kirista muna zaune lafiya, muna mutunta juna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Don haka sun yi Allah wadarai da abun da wannan fasto ya yi, saboda sun san zai iya tunzura mu ya kawo rashin zaman lafiya, wanda a yanzu ma ga halin da muke ciki a arewacin Najeriya. Kuma muna da tunani da zargin wannan fasto wakili ne, turo shi aka yi. Dama mun sani mu 'yan arewa an samu a gaba. Yaya za a yi a wargaza zaman lafiyarmu? Ya za a yi ana hana mu kwanciyar hankali? A yau a arewacin Najeriya kidnapping ya ƙare a arewacin Najeriya, kashe mutane ya ƙare a arewacin Najeriya, Boko Haram janar musulmi ake kashewa. Sannan so sunan kuskure hana mu noma, an hana duk a arewacin Najeriya ba an zo a Jos wannan pastor ba mu taɓa jin gargaza zaman rashin nutsuwa. Duk pastor mu ba mu kamar yadda wannan pastor ya taɓa annabi, za mu zauna lafiya, kar mu taɓa wani kirista saboda wannan pastor. Amma wannan pastor muna faɗa, in dai za mu gan shi mu bar shi, zaman lafiyar ma ta ci ubanta wallahi. Amma duk wani kirista ba ruwanmu da shi, mu zauna lafiya kamar yadda muke zaune lafiya, mu ci gaba da mutunta juna. Saboda haka mu zauna lafiya. Kirista Allah ya haɗa mu zama da su ƙasa ɗaya, ba mu da fitar hankali da su. Allah ƙara mana zaman lafiya. Wannan fasto mun ba shi lahira, kashe shi ba jira. Ga nan hotonsa mun kafe kuna gani, sunansa Pastor Garba. Mu nemo shi duk inda yake, sai mun aika shi lahira in Allah ya yarda. Idan mun gani mu zauna da su lafiya. Ƙarshe kuma muna ƙara nanata shugabanninmu 'yan mataki. Duk ɗan siyasan da aka zage shi ya ɗauki mataki, duk ɗan siyasan da aka zaɓi gwaninsa ya ɗauki mataki. Lisanul hali yana nuna annabi ba komai ba ne a wajensa, jam'iyyarsa ta fi masa annabi, gwaninsa ya fi mara annabi, shi kansa siyasarsa ta fi masa annabi. Amma 'yan siyasa kawai ku zo ba ku da damuwa sai dai a zage ku. Jami'an tsaro su kama shi, su ma jami'an tsaron waɗanda suke kamawa musulmin ba su da kishin annabi. In an zagi jam'iyya a kama, in an zagi ɗan siyasa ku kama, in an zagi kai, an zagi gwaninka a kama, amma a taɓa annabi ku bari. Allah kafin wata siyasa. Daga duk ɗan siyasan da bai ɗauki mataki kan wannan faston ba, ba mu ji abun da ya faɗa ba. Wai kuna jin tsoron ku yi magana, wai kar siyasar ku ta ɓaci. Siyasar banza, siyasar wofi, ta ɓaci mana. Don haka mu zafi akan wannan fasto, duk inda musulmi ya gan shi ya aika shi lahira. Billahi lazi za mu kafe shi a kyamara.
Ina 'yan siyasan da ake cewa wai malamai ne na addini, wai a to wallahi babu sassauci akan lamarin manzan Allah, ba siyasa a lamarin manzan Allah. Duk wani ɗan siyasan da bai ɗauki mataki akan wannan faston ba, mafi sauƙi ko magana mu ji yayi, ko ta yaudara ce ta ƙarya, mu ji dai ya fito yayi, mun yadda yana wani kishi na annabi, ko da a ɗan kaɗan ne. Amma wanda bai fito yayi magana ba, dan Allah ku zo ku tallata mana jam'i maganin wannan fasto, ka tsine masa albarka, ka tsine wa wanda zai iya magana bai yi magana ba. Duk wanda zai iya magana akan wannan pastor, ko ɗan siyasa ne, ko malamin addini ne, ko basarake ne, ko waye ne, duk wanda zai iya magana bai yi magana ba a matsayinsa, Allah ka wadaran shugabancinsa. Allah kuma muna gaya wa masu neman tada fitina a arewacin Najeriya, wallahi sun yi kaɗan, wallahi ba za a yi fitina ba, za mu zauna lafiya a haka, wallahi za mu zauna lafiya. Duk abun da za mu mun makiya Najeriya karya makiya suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah mun tuba, baka bari ta akhuz alfarmar ganin wanda ya mana alladhina kafaru bi wa kana Allahu qawiyyan aziza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.